Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Duk wannan hayaniyar da kuke jin ake yi da Iran fa, wallahi ana yaudarar duniya ne. Da Iran da America bakinsu ɗaya. Da Iran da America bakinsu ɗaya. Ana yaudarar duniya ne kawai. Sai kai tunanin yanzu irin mu ɗinnan da muka yadda cewa yadda Fir'auna yake kafiri, haka faɗan Shi'a yake kafiri, sai ka ce kanmu zai haɗu? Ko kuna ɓata kanku lokaci, kuna ɓata kanku lokaci ne. Saboda haka magana dangane da sassauci, wai za ku yi wa'azi, wai ku kira su, a'a, idan za su zo jin shiriya kuma ba ta'addanci zai kawo su ba, to wannan wani abu ne daban. Amma a ce wai su zo, wai su ma a ba su damar su yi magana game da aƙidarsu, wai su fito gidajen rediyo suna cewa wai kowa ya ba da goyon baya akan a haɗa kai, wai sai wasu tsiraru da ake ce musu ahalus sunna, wai har bana suka da suna cewa su ba su san wasu ahalus sunna ba in ba masu Tijjaniya da Ƙadiriya, su ne kawai ahalus sunna. To ka ji wata ɗirkaniya kuma, ka ji wata ɗirkaniya kuma. Saboda haka gaskiya jama'a, wannan kwangila ce Shi'a suka ɗauka ɓangaren waccan kwangila ta interfaith, shine za su yi ƙoƙarin haɗe kanku. Idan aka haɗe kan fa, za su ba da wala'inku zuwa ga kafirai. Duk wannan hayaniyar da kuke jin ake yi da Iran fa, wallahi ana yaudarar duniya ne. Da Iran da America bakinsu ɗaya. Da Iran da America bakinsu ɗaya. Ana yaudarar duniya ne kawai. Sannan jama'ar musulmi, ba za ku yi mamaki ba, yanzu Ibrahim Yakubu Zakzaky, shugaban 'yan Shi'a na Najeriya, ya rasa ƙasar da zai kai ɗan shi na farko Muhammadu karatu sai Ingila. Tsakani da Allah, ahalus sunna da 'yan ɗariƙanku da kowane da irin ku tsaya ku yi tunani. Ingila ya ɗauki ɗan shi na farko ya kai. Sannan a Zariya duk babu wata makaranta ta musulunci ko da take da Islamic background, sai makarantar Tabo, sai makarantar Anti-Theresa ko Anti-Grace, makarantar arna. Tsakani da Allah, don girman Allah, wannan magana in ka ji ta gobe ka je ka tambaya a Zaria ina ya saka 'ya'yan suke karatu. To waɗannan mutane Turawan Ingila da Amerika suke wa ainihin kwangila, amma wallahi siyasa ce ake yaudarar da jama'a. Da can da awar da mai ta fara da fada da ɗagutu, yanzu kaji ana zagin ɗagutu? Yanzu sahabbai aka koma zagi. Wa hadha huwa baitul qasid. In ba haka ba, yaya da'awar da ta fara fada da ɗagutu, ɗagutu ƙaruwa yayi a Najeriya daga shekara 30 zuwa yanzu, ba raguwa yayi ba. Amma kuma yanzu an daina magana ɗagutu. Yanzu duk inda aka zauna sai dai ka ji an ce Aisha mata Annabi ta ci amana shi, mayaudariya ce. Yo, wannan ne musulunci? Sai a cika titi wai yanzu jama'ar musulmi a lokacin maulidi, mutanen nan jama'a ba sa mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban sani ba ko kafircinsu ya kawo nan irin wannan. A lokacin maulidi sai a samu wai wani shaidani, wai shine Ibro, wai Ibron manzon Allah. Suna yin haka nan? Ibron manzon Allah, wai felan manzon Allah, Bob Malin manzon Allah. Sai a samu kowane shashasha sai a yi mishi shiga, amma a cikin tawagar kaf kaga wanda aka sa shi da siffa ta dattijo aka ce Abubakar ɗin manzon Allah. Kaga wata dattijuwa da aka sa mata hijabi aka ce Khadija manzon Allah. To jama'a, manzon Allah bai da Abubakar, bai da Khadija, amma yana da Ibro. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Waɗannan mutanen ba su mutunta manzon Allah ba. Saboda haka jama'a, wannan aƙida babu abin da take da shi na sassauci ko bambanci daga duk abin da ka san muke faɗi a baya. Don kullum matsalar sai a ce amma ai waɗannan 'yan Shi'an da kuke magana Ai ba irin 'yan Shi'an da ba ne waɗanda suke kaza. 'Yan Shi'an yau sun fi haɗari fiye da 'yan Shi'an da suka rayu shekara 500. Sun buɗe tashoshi sun fi guda 30 akan Nilesat. Ƙarara za ka ji sun fito suna cewa Abubakar kaza da kaza, Umar kaza da kaza, Aisha, Hafsa kaza da kaza. Sannan kuma wa mutanen da ke cewa a zo a haɗa kai, wai sai ka ji sun ce ba Wahabiye kare jaki wanda jinin shi ya halatta. Ku da kuka ce za ku haɗa kai, ya kamata ashe haɗin kanku nemi kowa ma da kowa ya zo. Amma za su yi haɗin kai a banda Wahabiyawa. Suwaye Wahabiyawa? Na hannu mu. In kana tabi'u Ahmadu mutawahiban fa ana almuhib fa ana muqirru bi annani wahabi. Haka mulla ce, idan dai har mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idan mabiyin Alwahabu shine ba wahabiye, to gani ni ba wahabiye ne. An fi sharika anil ilahi falaysa li rabbun siwal mutafarrid alwahabi. Dan haka jama'a, waɗannan su ne saƙonnina na ƙarshe. Daidai ne musulmi su haɗa kai, ba aibi ba ne, amma a haɗa kai akan gaskiya. Amma wallahi duk inda aka samu ɓarawo ya ce a je a haɗa kai da DPO, to akwai rashin gaskiya. DPO ko duk da yadda suka haɗa kai da sarkin ɓarayi, to yana jiran EFCC ta kama shi. Saboda haka tsakanin DPO da sarkin ɓarayi akwai haɗin kai? To duk malamin da aka gan shi wurin haɗin kan 'yan Shi'a, jama'a, akwai alamar nifaka a cikin harkar malanta shi. Saboda haka malamai, ku ji tsoron Allah. Kuma Shi'a, wallahi tallahi, malamai dole ku fito ku bayyana barnar da ke ciki. Sannan duk wata barazana da za a yi muku, a ce ai gashi nan saboda rabuwar kanmu, gashi nan yanzu Kiristoci sun tsaye da ɗan takara guda kaza kaza. Waye ya ce mu raba kan? Ba muna zaune lafiya suka je suka ɗauko kwangila daga Iran suka zo suka raba kai ba? Su mayar da kwangila mana, su ce ba za ta yiwu ba. Ko kuwa wai wato wasu ne aka samu su kuma suka koma gefe guda, wai sai su ce dan menene kuke sukar 'yan uwanku musulmi? Ai sukar 'yan uwanku musulmi ita ta ba da ƙarfi ga Kiristoci suka yi ƙarfi. Ai Kiristoci ba sa sukan 'yan uwansu. Waye gaya maka Kiristoci ba sa sukar 'yan uwansu? Kuma kaddara haka ne yadda ka faɗi, addinin da ya lalace dan me za su soki 'yan uwansu?